Duk makarantar nan babu babban gaye kamar Amir.
Babu abin da ya fi burge ni game da shi fiye da yadda yake yi idan yana cikin wannan convertible ɗin nan nasa.
Babu abin da ya fi komai ɗauke hankalina game da shi kamar idanunsa.
Allah ya sa ya yi murmushi in gani, domin shi ne kaɗai abin da ke sanyaya zuciyata.
Babes, kar ma a ce idan ya zo wajen rawa, you girls will be surprised.
Duk makarantar nan kowa yana jin tsoro na. Ni kuma daga na ganki sai in ji jikina ya zama kaman ƙanƙara aka zuba mu. Hakika Allah ya miki kyau irin na cikakkiyar ƴa mace. A makarantar nan ke ce ƴa macen da Allah ya yi wa kyawun cikakkiyar ƴa mace, wanda duk wanda ya ganki son kowa ƙin wanda ya rasa. Shi yasa ma duk faɗin makarantar nan na ga ke ce ƴa mace ta 26 da na ga zan iya cewa ina so in yi soyayya da ita. To a maimakon in yi wa aike, shi sa na ga gara in zo da kaina in nuna miki cewa ina masifan son ki.
Kamata a ce muna jin tsoro a school nan ba. Mun san school ɗin nan ya zama namu, bai kamata a ce we be scared ba.
Ban ga dalilin da zai sa mu tsaya muna ɓata lokacin mu akan wannan abu ba. Akwai different ways ɗin da za mu beating ɗin Amir. Amma bai kamata kar ku sa mana tension a cikin jikinmu. Ya kamata mu yi hoɓɓasa mu ga ya kamata mu nuna ƙwazon mu akan wannan abu.
Guys, cool down. 2 years kenan da Amir yake cin competition a makarantar nan. Ragon gado ya zama lalle mu ji tsoron shi.
Hey, listen to me guy. Ka gane ko? Wannan shekarar bai sai ya ci wannan abu ba, ka gane ko?
Competition.
Ko ba haka ba, yan uwa? My friend.
Hey guy, now you're talking. Na ji daɗin maganar ka.
Aka gashi.
Lafiya lau.
Akwai deal da na ɗan zo muku da shi.
Deal kamar na me fa?
Kun san duk na kori yara na gaba ɗayansu saboda ba su da wani amfani. Kuma kun san wannan ɗan iskan yaran Amir. So nake duk ta halin kaka na gana yanda zan yi ne ban shi. Shi yasa wani lokaci za ku ga time to time ina ɗan zuwa ina ɗan kallon rehearsal ɗin da kuke yi, saboda na san ina kuka dosa. Ina so kuma na yi mu'amala da ku. Ya za a yi?
Amma kuma ka san yadda muke da Amir ko?
Allah ko? Ina tunanin duk yanda kuke da shi, ko ku duk shaƙuwar ku da shi bai kai shaƙuwar da kuka yi da naira ba ko?
Amir na daban ne a wurin.
Allah! Allah. Ko da za a ba ku 100,000?
Dama kwana biyu na ga ya fara canza mana.
Kuɗi suna canza kowa, alaji. Mun gano.
Ko fa gaskiyanka ne.
To yanzu ya kuke gani kenan, gayu?
Kawai mu share shi kawai. Wannan yayi sama kawai ba.
Kaɗan ne.
Ko?
Kun san me?
Sai ka faɗa.
A lokacin da kowa ya gama nuna tasa bajintar, mu kuma a lokacin za mu yi namu show. Amma ya kuka gani?
Ya yi daidai, wallahi ya yi. Babu wata matsala.
Ina so ku kwantar da hankalinku. Duk wata ƙungiya ta ɗalibai da take so ta nuna bajinta a wannan lokacin, ba wani clique da ya kai namu. Don haka ina mai tabbatar muku dole mu za a kalla, mu kuma za mu nuna bajinta, mu za mu burge kowa a gurin nan.
Wannan haka yake.
Wani ƙarin albishir da nake so in yi muku shine Amir bai zai samu halartar wannan taron a wannan karan ba, saboda gayan ya ji labarin irin gagarumin shirye-shiryen da muke yi. Tun yanzu ya sare ba zai samu zuwa ba. Don haka wa yake tsammanin ba mu za mu cinye gasar ba?
Yes, my guys, wannan haka yake.
Ku kuna ganin
Haka.
Allah rabu da su dalla, ko da su ko babu su, za mu yi abin mu. Kuma tashi Allah mu je mu ci gaba da sabon.
Kawai ba kuna bata mu kanku lokaci na ma.
Ni da wannan damu da su ne, me suka iya?
Kawayena, wallahi na ƙagu ranar competition ɗin nan ya zo. Kawai jira nake in ga ranar ɓullowar tauraro na wanda zai haska kowa a rana. Kawai so nake na ga irin kwalliyar da tauraro na zai yi a wannan rana.
Idan ma har Amir kike nufi da tauraron ki, ki jira sai kin je da gasar ta kaya. Domin akwai wasu taurarin bayan shi.
Ai ba samun su da rashin samun su ne yake gabana ba. Ina yin wannan zumuɗin ne saboda ranar idan ta zo ni kaɗai ce Amir zai fito da ni a matsayin budurwarsa.
Amir ɗin ne ya tabbatar miki da haka?
Ai ba sai na jira ya tabbatar min da haka ba kafin na gane. Na san duk duniya ba wacce Amir yake so fiye da ni. Ku jira shi yanzu a ranar za ku gani ai. Ni ce wacce zai nuna yanzu in tsaya a kusa da shi.
Ba za mu iya gane haka ba sai ranar ta zo. Allah ya ba mu sa'a.
Amin.
Wow. Dish killer. To ga ta nan na kawo ta gurinka. Sauran dabara kuma ta rage ga mai shiga rijiya.
Sorry fa. Ha, ki dan yi haƙuri. Daman cewa zai kani wajen ki na ganki in kin yi. Kin san 'yan matan makarantar nan ne duk inda ne sai su dinga bina. Su a lalle suna sona. Ni kuma idan na je na gansu in ga gaba ɗaya kilas ɗinsu ma ni bai iri ɗaya da na ba. Ya ce zai gangaro ya kani wajen ki, shi ma gashi yanzu na zo kuma sai na ga ke ma ɗin kwanda su. Akwai problem ke ma.
Akwai matsala.
Akwai matsala.
Haba. Ba ga ganin ta kamar an mata juyen bakin mai.
Kai, bagun nan.
Ka ce ba
Kila ai dole bari.
Bagun nan.
Dish killer.
Wannan ai
Ba ki ga a ƙafa suke yawo ba.
Ke, ki shiga hankalinki da mu fa. Ke, ki bi hankali. Ta, da mu ba kan wallasa ba ne. Kin ɗauko wata mai kafa da hagu. Tare ta dalla. Ba dole a rabar da ita ba cikin mota.
Amma gaskiya gayan nan ba su da mutunci.
Allah ku ga wata. Ni ba na san me yasa ya haka ba. Kare kuwa, so yake haɗa dangantaka da ni.
To, dama ana haka?
Kina mamaki ne? Amma ni na gaya miki. Muna zaune da ke zai zo ya bani haƙuri.
Tako ya cika mara kunya.
Zan so in ga idanunsa sanda zai zo ya bani haƙuri.
Ni ma dai abin da na gani.
Fa'iza, mene miki da zaki mare ni? Me dalilin yin haka kuma?
Kin fi kowa sanin dalilin hakan. Kuma wannan shine karo na farko. Ina miki gargaɗi da kakkausar murya, ki fita daga hanyar Amir, kuma wallahi wallahi idan kin ki sai na miki rashin mutunci. Banza sha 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 kawai.
Fa'iza kenan. Idan akan Amir ke wannan sambatin, to wallahi barazanan ki ba za ta taɓa tasiri a kaina ba. Saboda me? Duk faɗin makarantar nan an san ba waccan da yake so sama da ni. So ki je, you can go to hell.
Ai kuwa kin shiga uku yarinya, din wallahi wallahi idan baki daina shiga tsakanina da Amir ba, zaman makarantar nan ma sai ya gagare ki.
Gaskiya kun bani kunya wallahi.
Yanzu akan namiji kuke tada jijiyoyin wuyan ku haka? Gaskiya kam ni ba zan iya tsaya in kalli wannan abin kunyan ba. Shi yana ma can bai san kuna yi ba. Dan Allah ki ma mutane shi kuwa.
Abeg. Ke kuma stay away from him.
Asma'u, you can go to hell and burn to ashes. I don't have your time, okay? Let's bet it and see. I will never stay away from you.
Ni ba ki isa ba wallahi, ba zan yi da ke ba saboda ni na san yadda zan yi da ke.
Kima kin san fa yana so na, inda yana son ki ba zai je yana bibiya ta ba. Don Allah ki tafi, ba na son wani magana.
Bayan da za mu yi winning ɗin Amir in dai ya zo. Saboda the guy good.
Dan Allah da Annabi, ba wani hanya da za mu iya bi ne da za mu gano bakin zaren nan? A ce din shekara, din shekara sai ka ce tsafi.
Kai guys, kawai abin da ya kamata mu yi kawai shine kawai mu gayyato Amir ya dawo cikin group ɗin. Ko ya ka gani?
Gaskiya ina ganin haka zai.
Kai kana ganin haka zai faru?
Ina ganin haka ne.
Haka zai mana.
Haka ne? To, Ah guys.
Bye.
Hooray! Ya guys. Ah. Hai, faru. Maza. Ya. Ban ji daɗin irin abin da aka yi muku ba. Magudin da aka yi muku. Gaskiya ban ji daɗi ba.
Ai kada ka damu.
Yanda kuka ja fans a wajen nan ana ihu. Wajen ihu faɗuwa ne. Amma ba yanda za a yi. Kar ku damu.
Next time akwai damu, kada damu, akwai shekara ne.
Cool down ba.
Akwai shekara ne.
Cool down, cool down.
Mun gode.
Yawa, thank you. A ke kuma ki jira ni mana. Haba.
A diski da Allah, ni ko ka ƙyale.
Wai me haka ne dan Allah? Dan Allah zo mana, ka tsaya mana ka ji.
Tsaya amma me?
Kaman yaya?
Haba dishkila. A'a dishkila da Allah saurara. Amma wallahi ka kwafsa. Yarinyar nan duk irin manyan yaran da suke kai mata hari a makarantar nan. Amma ka zo ka kwafsa na kan namu ni ba komai ba ne. Kuma yanzu daga baya ka zo ka samu ka ce kana so in sake haɗa ku. Zancen banza kenan.
Ka fahimce ni ne?
Ai ba zan fahimce ka ba.
Baka sani ba ne. Wannan yarinyar da kake ganin ta duk cikin faɗin makarantar nan kowa cewa yake tana da kyau. Kowa zuwa yake ce mata wance kina da kyau. A matsayina ni da ka ɗauke ni ka kai ni in na je wajenta na ce mata tana da kyau, me burgewa ta? Ai abu ɗaya zan gaya mata kawai, in kalle ta dukkan nata in ce ba ta da kyau, ba te ba. To kaga wannan abin zai sa ta ji zafi a cikin ranta, wataƙila ta faɗa. Wannan baki da kyan da nace kaga ita kuma za ta ji haushi sai ta faɗi wata magana. Amma ka je yanzu yanda ka je ka kai ni nace ba ta da kyau, to zan koma in ce tana da kyau.
Okay.
Kaga.
Kaga me? Bar mana, kaga me?
A ka ji ka kuma me haka? Kai haƙuri da Allah, tsaya da Allah. Ya haƙuri.
Wayan ya haƙuri. Sai da gama ci min mutunci wai in zo ya to wani haƙuri zan yi.
Ba ya Tsaya ka ji, ni da shi muka yi magana. Ni da shi muka yi magana ya ce yana son ta. Ka san matan zamani sai an biyo su ta hanyar zamani.
Amma da ya ce iya son ta, ni ne na je na gabatar da shi a yanzu.
Kaga abin da nake so ka gane, dan binni ne kai ba, dukkan mu yan binni ne. Macen da take ikirarin ana ce mata tana da kyau, in ka je ka ce mata tana da kyau ba burge ta kai ba, amma in ka ce mata ba ki da kyau, in ta jawo kuka yi faɗa, kai baka san faɗa yana jaso ba.
Shi ya sani ne.
Da sharaɗi ɗaya.
Eh.
Na yadda na amince. Amma ka sani kar in je in gabatar da kai kuma a sake maimaita min abin da aka yi.
Ba za a yi haka ba.
Ka ɗau alƙawari?
Yana so fa.
Ina son ta fa.
Munafunci ne shi ma kawai.
Ya zamanto farko ya zamanto ƙarshe.
Yanzu mu je dai. Mu je.
Ya ce nan da 3 days idan ba mu submitting assignment ɗin da wuri ba, shikenan kowa zai mishi deducting mark.
Yawwa, ga mu ga ita ce kana santa.
Ba ma sai ya walar da bakinsa ya ce na sona ba, domin ba na san shi, kuma ba na jin zan so shi.
Ka ce kana santa.
Kai.
Wani ga
Kai saboda ka raina min hankali, an ni na gaya maka cewa ina son ta?
Yaushe ka
Ta isa in so ta? Ta isa?
Allah ya zama ya bai. Amma ba da zabi ba Allah ya sa.
Kai. To wannan gayi
Yaushe ka haka da shi?
Ya dai?
Kai fa nake ta jira tun ɗazun a nan, kuma za ka zo kuma ka wuce ni ko magana baka man ba.
Amir kenan. Ina so ka nuna ma kowace cikinsu ni kake so.
Kuma ni za ka aura.
Hauka dai iri-iri ne. Kaga irin haukan da suke ta yi ko Amir? Ina son ka gaggauta shaida musu da cewa su je su nemo hankalinsu duk inda suka bar shi, saboda duk duniya ta san da cewa ni ce wacce kake so.
Hold on please. Na gode da soyayyarku da kuma irin kulawar da kuke nuna a kaina. Sai dai kash, ku yi haƙuri. Gaskiya hankali na ba akan ku yake ba.
Haba Amir.
I'm sorry.
Amma Amir. Amir.
Dole mu ɗau mataki akan wannan ɗan iskan yaron Amir. Ba za mu bari mu tsaya muna kallon sa duk wata yarinya da take makarantar nan baby tsum ya raba mu da su.
Farin jini ne da shi.
To ya za mu tsaya muna kallon sa mu sa mu ido ya yi mana illa? To ba farin jini ba, ko ɓeran masallaci ne. Kun san me?
A'a, ku zo mu.
Mu je mu tattaka shi ko tun yanzu.
Are you serious?
Wallahi I'm serious. Dan ya ce mun ma idan na tafi ko hutu ba zan dawo in har sai na gama.
Kai? To menene a makarantar nan da babu a wannan makarantar da har yake so ya ɗauke ki?
Ni ma ban sani ba. Abin da ya ce mun ke.
Amma gaskiya za mu yi missing ɗinki sosai wallahi. Za mu yi bala'in missing ɗinki. Ba kaman kai ma Amir wallahi.
Bari kawai. Yanzu shikenan ɗan shana wannan da nake da ke a makarantar nan ya ƙare ki. Kaga dariya ma take ne.
Ni ba dariya nake maka ba. Ni ma na san ba daɗin makarantar zan je.
Shikenan idan Halimatu Sa'adiya ta tafi, Halimatu Sa'adiya za ta shigo.
Kuma ba mamaki maganar ka.
Kana nufin
Kai, daman kai muke nema. Kuma ko ban gaya maka dalili ba, ka san me yasa muke neman ka.
Na sani mana, dalilin ai a bayyane yake. Kun zo ne ku riƙe ni domin in ɗaga muku kafa a makarantar nan saboda na riga na kange ku ta ko'ina har ba iya ganin ku idan na zo waje. Akwai wani taimako kuma da kuke so ne muku bayan wannan?
Kai! Amir, baka isa ka kange mu a daina ganin hasken mu a wannan makarantar ba. Kuma baka isa mu roƙe ka ba. Idan har ba ma son ganin ka, to da kanmu za mu batar da kai a daina ganin ka.
Dishkila kenan. Ka san ni ba tun yau ba. Na daɗe ina haɗa kaina da ƙaho. Idan ka ce za ka ci gaba da fafatawa da ni a cikin makarantar nan so dubu, to ni ne zan ci gaba da yin nasara a kanka. Idan da a ce ni ne kai, to da na hutar da kaina na daina faɗa da abin da ya fi ƙarfina. Domin idan ka ce za ka ci gaba da yin faɗa da ni ko kuma ka riƙa jin haushi na, to wallahi baƙin ciki zai kashe ka a banza.
Kai Amir, ka ba hankali ka iya bakinka dan a shirye muke da mu batar da kai a cikin makarantar nan.
Ai dama ba zan dawoma ba. Wata rana zan ɓace, zan dasa shi kamar yadda kuke son gani. Amma labari mara daɗi da za ku yi ta tunawa kuna yin kuka shine ban dasa shi ta hanyar ku ba, sai ta hanyar mahalicci. Sannan dukkan ku wallahi ba ku isa ku batar da ni ba, sai dai ku batar da kanku ta yunƙurin yin hakan. Saboda ba rabo da gwani ba, mai da kamar sa shine aiki.
Amir.
Haba Amir, ya za ka dinga kula wa'innan mahaukatan da abin ya zo da tsarar kwana da ka kashe shi fa.
Ya zan yi Mustapha? Kai kanka ka san yadda Dishkila ya takura wa mutane a makarantar nan. Duk abin da zan yi na riga na yi ya kai ni makura ne. Dole in tanka masa, shi yasa na ga ba zan iya rabuwa da shi ba. Shi yasa ne masa haka. Amma ni ma ba a raina ba haka na so ba.
Mustapha, yanzu abin da zai faru ya riga ya faru kawai. Yanzu me ya mafita? Saboda ka san an riga an baza security ko ina suna neman Amir.
Ya security ba za su neme shi ba, yanzu yana kwance asibiti duk jinin jikin shi ya zube, raina hannun Allah. Allah kaɗai ya sani zai tashi ko ba zai tashi ba.
Yanzu dai ba dai wannan surutun ba, me ya mafita?
Mafitan shine ka samu wani guri kawai ka ɓoye yin abin ya lafa kawai ka dawo.
Haba.
To ina ne zan je a garin nan inda ba a san ni ba? Waye bai san ni ba? Makarantar nan an san ni, a garin nan an san ni. Babu inda zan je in buye da ba za a iya gane ni ba. Ko so kake in je gida kawai in zauna saboda bana so security su kama ni? Gaskiya ba zan iya ba.
Tsaya, Amir. Ya bayanin ƙauye da kake ba mu labari, ƙauyen kuɗin nan. Ka tafi can mana.
Kai ma dai sas. Ƙauyen da tun ina yaro, tun babana fa yana da rai fa, ina yaro fa yake kai ni ƙauyen nan.
To ai su ka san mutanen ƙauye suna da haƙuri. Kawai a zuwan ka je gaishe su ne kawai ka zo ziyara. Sai ka je nan ka ɗan zauna kwana 2, idan abin ya lafa kawai sai ka dawo kawai mu ci gaba da cilin kawai.
Kuma haka ne fa.
It's true. Shikenan.
Ya, kun gan shi kuwa?
Kai Allah ne. Yaron da ya gudu ba makarantar nan.
Ba yanzu kun gan shi ba?
Har yanzu ba musu.
Ba kuma je ka, je ka.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Lafiya ka dawo?
Kin ga wani sabon rigima da yaron ya ja mana ko?
Me kuma ya faru?
Ai fitan nan da na yi sai na tarar da security makarantar su Amir yana jira na. Wai akan cewa Amir sun yi faɗa da wani yaro har ya fasa masa kai.
Amir ɗin kuwa? Shi kuma me ya ja masa shiga wannan matsalar? Wato dama har yanzu bai daina faɗace-faɗacen da suke yi da ɗalibai a makaranta mara amfani ba.
To yanzu dai gashi nan sun zo har gida neman sa. Ni ban san me yasa yake aikata irin wannan shashancin ba.
Ina ganin kamata ya ka canza ma yaron nan makaranta. Ka fitar da shi waje. Domin yin haka ne kawai zai sa ya samu natsuwa ya yi karatu. In ba haka ba, yana biye ma abokan da ba su da amfani, ba zai samu ya karatu ba.
Eh, haka ne. Hakan za a yi. Domin akwai wata makaranta a Switzerland, na ga abokina nan ya kai yaransa. Ina ga Amir can ya kamata in kai shi, ko zan huta da irin waɗannan abubuwan da suke faruwa.
To yanzu da suke neman sa su kama sa, in sun kama shi me za su yi masa?
Za su yi masa hukunci daidai da abin da ya aikata mana. Ai abin da ya aikata a kansa suke na masa, kuma za su kama shi. Amma ni na ba su shawarar su bari ni in nemo su da hannuna in danka musu shi hannu da hannu ya fi.
Amma ban so Amir ya sanya mu a cikin wannan fitinan ba. To wani mataki ka ɗauka wajen shawo kan matsalar?
Dole sai na gan shi. Na ji ta bakin sa kuma in ji menene abin da ya sa ya aikata haka.
To, Allah Ubangiji ya kyauta.
Wa alaikum salam.
Barka dai.
Yawa, ina gajiya?
Lafiya kalau.
Madalla.
Da Allah ina tambayan gidan mai unguwa Malam Audu.
Mai unguwa Audu? Kaga idan ka bi nan za ka yi kwana haka jikin wancan ɗoruwar. Da ka yi kwana haka kana miƙewa za ga wata 'yar gajeruwar katanga. To gidansa kenan.
Allah sarki.
Wallahi gidan kenan.
To nagode.
Yawwa.
Nagode.
Da Allah bawan Allah, kamar daga birni kake.
Eh, daga birni nake.
Allah sarki. Da Allah maganan taki. Wallahi tallahi hotuna na har guda huɗu na ba da akan maganan taki, abin ina abu ya ci tira yanzu dai masarar bata wuce yar haka ba sai tafi da shinkafa ba taki.
Allah sarki.
Wallahi tallahi.
Eh, in Allah ya yarda taki za a kawo muku kwanan.
To Alhamdulillah, wallahi in zaɓe ya zo, in Allah ya so ya yarda, daga ni har ƴan uwana da danginmu na unguwar mu kai za mu zaɓa.
To nagode.
In Allah ya so ya yarda.
Nagode.
Allah ya ma albarka.
Amin, amin.
Allah ya sa gama da duniya lafiya. Allah ya ma albarka. A'a, haba mun haye. Kai da ganin wannan kasancewar ba ta gajan ta gajan ba ne, daga birni ike.
Wai Mamuda, wai sai yanzu kake ba awakin abinci? Ai yanzu na kawo dusa. Tun yaushe nace a ba dabbobin nan abinci sai yanzu aiki. Kai zaka zauna da yunwa? Haba Mamuda. Ka gama faskaren dai ko? An gama. A rinka yin abin da ya kamata Mamuda, a rinka yin abin da ya kamata ga Allah. In na ce a yi aiki a yi, in na ce a bari a rinka bari. Haba.
Ashe ko kai ne. Ni na shiga cikin ɗaki har na fara ɗan rantsawa sai na ji kamar muryar. Wai mai gida haka dawo tun yanzu?
Kin manta ne?
Da.
Ai ban je daji da niyyar in daɗe ba. Yau ake ɗaura auren wannan yarinya 'yar wajen Malam Buba.
Oh, ai ko haka ne. Na manta. Ƙwarai yau ne.
Abin da ya sa na dawo kenan da sauri.
To.
Da Allah kai man ruwa in ɗan yafa ruwa kafin ko?
To shikenan. Dama ai zan kai maka wannan.
Yawwa.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Barka da zuwa. Na wuni. Lafiya kalau. Ya lafiya daga ni?
Lafiya kalau, na zo ina neman mai unguwa ne.
Eh, nan ne gidan mai anguwa, kuma ni ne mai anguwa.
Kada ya ce ba gane ni ba.
Gaskiya ban gane ka ba.
Mai gida na kai ruwan.
To kin kai ko?
Eh, a san da zuwa yaro. Lafiya lau. Ba gajiya.
Ban gane ka ba fa.
Dan gidan Alhaji Abbas ne wanda yake Kaduna.
A'a, Alhaji Abbas.
Kadda in ce Amir ne wannan.
Kwarai da gaske Amir ne.
Yaro ya girma.
Ka gani Amir. Ka ga illar rashin zumunci kenan. Da kana zuwa ƙauyen na akai akai a ce wai mun manta da kai. Haba Amir, haba Amir.
Ai mai gida ina ganin yaushe rabon da in ga Amir tun lokacin marigayi babansu yana da rai. A lokacin da ya zo da su su biyu da shi da ɗan uwan shi. Yanzu fa wajen shekara 20 kenan.
Kwarai da gaske.
Ikon Allah.
Ga yaro har ya aje gemu.
Kai da Allah.
To shi mahaifinka a nan aka haife shi, cibiyan shi ma tana nan a bayan gida.
Ƙwarai. Amir ka zo gida.
Kai ɗan gida ne dai na wani raɓe-raɓe.
Sosai kuwa. Ni yaro ya girma.
Kai,
Kai. Alhamdulillah.
Ba wani raɓe-raɓe.
Ai gaskiya.
Amir, ai ka daina wani baya-baya, nan gidanka ne. Ka daina baya-baya.
Ai ni kuma shi kenan ɗa ya zo ko mai gida.
Daina baya-baya. Me ai maza a samu mashi abin da zai ɗan samu ya ɗan ci abinci.
To ba ko mai je ka mana to Amir. Eh to je ka ka dawo Amir, bismillah. Yawwa.
Amir. Kana jin sanyi ne? Ya hanya?
Alhamdulillah.
Ya shi ɗan uwan naka?
Yana nan kalau, ya ce a gaishe ku duka.
Da duk ƴaƴansa.
Duka suna nan kalau.
Alhamdulillah.
Kaga shi ɗan uwan naka saboda yana zuwa akai-akai. Ko da wani lokaci yakan kewayo ya gaishe mu ya koma. Duk yaran gidan nan da ƙauyen nan gaba ɗaya ba wanda bai san shi ba. Kai ko ka yi shiru.
Kai kai yau fa. A yau kuma duniya ina labari sunan wani wuri.
To ke go mutumin shekara 20 baka ga mutum ba.
Kai, Amir. Ka ga yanzu ga irin dabarar tamu ta mutanen karkara. In fara taraka da wannan.
Haba Marka. Haba Marka. Mutumin da ya taso
To kuma me na yi mai gida?
ya taso daga birni ya zo ki tare shi da fura.
To me zan mai gida?
Ina jan zakaran nan?
Yana nan yana yawo a tsakar gida.
Mamuda!
Da kyau.
Maza ka kamo jan zakaran nan. A yanka, ka dai yanka ko? Kowa yawwa, a yanka a kawo mata ta dafa mashi.
Duk ne kenan.
Dafuwa sosai.
Eh, maza da sauri. Kafa ki mai irin wannan dafuwan tsofaffi.
Ai kar ka damu, zai sha girkin tsohuwa yau. Eh, irin na yara.
Kan kuma ki ce za ki samu daddawa daga birni yake.
A'a, ai dai ka banni kawai saboda yanzu ai ni ce matar. Yayi. Yawwa, bari in tafi.
Akwai kayana a cikin mota da na zo da su don motar na kasa ƙarasuwa da ita hannu sai barin ta ne a can.
Eh, gaskiya ne. Shi ma ɗan uwanka in ya zo a can yakan bar motar saboda kaga yanayin yanda hanyar namu yake.
Gaskiya ne.
A bare idan Mamudu ya zo sai ku je tare a kwaso kaya.
To shi kenan.
Yawwa.
Ki haƙuri Sadiya. Na fahimci yadda kike ji a zuciyanki. Amma ina so ki gane cewa ba ke kaɗai aka fara yi wa irin wannan auren a ƙauyen nan tamu ba.
DJ, na daɗe da sanin wannan al'amarin, amma abin da ya sa na sakankance ina ganin za a bani dama in fidda wanda nake son aura. DJ, sanin kanki na ba a nan ƙauyen na girma ba, ba a nan garin ban saba da rayuwar wannan garin ba, na saba da rayuwar birni. Me yasa ba za a bani dama in fidda wanda nake son aura ba?
Da gaske ne ba nan kika girma ba, amma a nan ƙauyen aka haife ki. Kuma ke ma sanin kanki ne. Duka yayyinmu waɗanda suka yi aure, sadaka aka ba da su. Ba sanar da su ba sai ran da za a ɗaura musu aure. Wannan ita ce halaƙar da ke tsakanin iyayenmu shekara da shekaru har zuwa yanzu.
DJ, wai ya ma za a yi a ce wai yau ɗaurin aure na ban taɓa ganin mijin da zan aura ba, shi ma bai taɓa gani na ba. Wannan wani irin aure ne kuma wace irin dangantaka ce?
Irin wannan auren shi iyayenmu suka yi da kakanninmu har suka haife mu.
A hanzarta a zo wajen ɗaurin aure. Eh, kamar yadda aka saba a wannan gari, akan ɗaura aure ba a san wanda za a ba ba. To haka ma wannan lokacin ba canzawa aka yi ba. Allah ya ba mai rabo sa'a. Eh, ai harama a zo wajen ɗaurin aure. Kauce bawan Allah, kauce bawan Allah, eh ku saba shi wuri. Kauce bawan Allah, a haramar raba goro. Yawwa. Madalla, kowa ya zo Allah ya ba mai rabo sa'a, to Ubangiji Allah ya ɗora mai rabo a sa'a. Eh, ai harama ko.
Wani.
Na'am.
Dalilin da yasa na ce mu fito daga cikin taro. Gashi an fara taruwa za a yi biki, amma kuma ko har yanzu ba ku faɗa min wanda za a ba wannan yarinya ba.
Ikon Allah. Fi sabilillahi, zancen su nawa ake so a maimaita shi? So nawa ake so a maimaita zancen nan? Yarinyan nan Ahmadu ɗana shi ne mijinta. Har za mu tsaya muna ta ana ta yagwalgwala wannan magana ya fi sabilillahi.
Tabɗijan, wannan maganar naka ba yi da gurbi, ka canza. Yarinyar da na riƙe ta tun da aka yaye ta na kai ta birni na sa ta a makaranta. To wallahi ɗana Saifullahi shi za ta aura.
Saifullahi. Uwani. Uwani.
Kai.
Ya ka bani in gama magana don Allah. Uwani, duk take-taken da kike ina sani. Kau da kai nake fa. Duk wannan take-taken naki na bakin ciki game da wannan auren.
Kai kalla.
Nike maka bakin ciki ko kake mun bakin ciki? Ai ni kake wa bakin ciki. Duk da yarinyar nan ni riƙe ta, na riƙe ta tun tana karama. Sai da lokacin cin amfanin ta ya zo, shine zaka ce za a bai ɗanka? Wannan ma ƙarya kake yi, ɗan renin hankali.
Renin hankali? Uwani, ni ne kike ce ɗan
Kai kai!
Da Allah ka bani, to Allah ya.
Yaya.
Kalla.
Ka ƙyale shi. Wannan ni na ishe shi riga da wando. Ka ƙyale shi.
Kalla. Ashe baka da hankali? Ashe kai shashasha ne, baka da hankali? Baka san yadda take ba ne a wurinka?
To dan tana gaba da ni, me yasa ta zuba da ta yada girmanta? Tunda ta yada girmanta dole kuma haka ta faru.
An yada dan ubanka. Ka je ka sa hannu ka kauda.
Yaya, kaji tana zagi na ko?
Ta zage ka dan ubanka. Ta zage ka dan ubanka nace. Ba a gaba da kai take ba? Ya fa ya mace a matsayin uwa take. Harkar nan fa ta zumunci ce. Tunda abin nan zai zo ilalata zumunci a tsakaninmu, to ni na fasa ba dan kowa daga cikin ku. Zan je waje in samu mata miji daga waje.
Wallahi tallahi gara haka. A je waje duk wanda za a ba a bashi, amma in dai an ce za a yi auren gida ne kuma auren zumunci, ɗana Ahmadu shine mijin yarinya ko an so ko an ki.
Ango amarya. Allah ya baka. Allah ya baka. A bani kuɗi. Saboda murna. Sa ruwa, ruwa sha.
Wani angon bayan
Allah korore ne.
Wato, mai anguwa. Wannan fitina da ta taso da ke so mu samu mafita ni da kai.
Allah ya ba mu mafita.
Wannan yarinya dai ‘yata ce ta ciki na.
Ni kuma a garin nan gaba ɗaya kaf karkaran nan banda aminin da ya wuce kai.
Wannan gaskiya ne.
Kuma tun ina da jar kafata kake a matsayin mai gidana aminina.
Gaskiya.
Saboda haka duk wannan irin cikurkuɗewar abin da in ya taso min kai nake samu don mu gano ina za mu samu mafita. To wannan yarinya ni na baka a cikin 'ya'yanka ka duba wanda kake ganin za ka ba wannan yarinya ka bata, na baka halak malak.
To, na gode da wannan dama da ka bani. Allah ya bar mu tare.
Na gode, amin.
Allah ya bar mu tare.
Amin, amin.
To amma ina da shawara. Wannan dama da ka bani, kamata ya yi ka ba 'yan uwanka wannan dama, 'yan uwanka na jini, gaskiyan zance. Kuma ko a shari'a haka abu yake.
Wato mai anguwa, ban tare numfashinka ba. Ban zo maka da wannan magana ba sai da na ba wa 'yan uwana irin wannan damar da na baka. A yanzu ɗin da na fito na baro ne suna rigima a tsakaninsu.
Subhanallah.
Wannan yana cewa ‘yarsa ɗansa za a bawa, wannan yana cewa ɗansa za a bawa. To daga tunda harka ce ta zumunci, maimakon a ce zumunci ya lalace, to gara su haƙura a bawa na waje. Wannan dalilin ya sa na zo maka da wannan shawara.
To, Hausawa suna ce ga ƙoshi ga kwanan yunwa.
Gaskiya.
Ni yanzu duk ‘ya'yana sun cike ƙofa, wato dukkansu mata hurhuɗu suke da shi.
Hasbunallahu wa ni'mal wakil.
Ɗan autansu kwanan nan aka ɗaura auren matarsa ta biyu.
Allahu akbar.
Kaga ba a gama gajiya ba, a ce kuma a sake ta uku.
Hannu ya cika ma? Ranka ya daɗe, daman tun da hannu ya riga ya cika, ai ba zancen a ƙara ɗora wani nauyin.
Gaskiya ne.
Eh, ba sai ba.
Gaskiya ne.
To amma ranka daɗe, ni a shawara da na baka, a duba karkaran nan kaf da nan garin da maƙotanmu, wanda dukka ka aminta da shi, a ɗauki 'yan nan a bashi, ko saurayi ko magidanci.
Na tuna. Wannan yaro Amir.
Na'am.
Ɗan wajen marigayi Sunusi.
Ab, haka akai.
Yaro jika na.
Allahu akbar. Allah ya gafarta masa.
Wanda ya zo gaishe ni.
Gaskiya ne. Yaro da ya zo daga birni kenan.
Shi jikana. Ana iya ɗaurawa da shi.
To masha Allah. Allahu akbar. Wato wannan yaro babansa mutumin kirki ne.
Gaskiya ne.
Wato Sunusi Allah ya gafarta masa. Ba zai gani ɗauke da ice ko da kara ko da ruwa ba, bai tare ni aka yi ni gida ba.
Tarbiyyar da na bashi kenan.
Bare ko zo ya same ni a zaune ko a gindin bishiya, yaron nan sai ya tsaya gaishe ni.
Tarbiyyar da na bashi kenan.
Masha Allah. Ai su biyu ne.
Kwarai da gaske. Wani shi ne attajirin.
Shi ne shaƙin attajirin. Allahu akbar. To wannan yayi daidai. Eh, ba matsala. Eh, Allah ya saka da alkhairi. Allah ya saka da alkhairi. Yanzu tunda kai ne waliyin ango kuma kai ne waliyin amarya, ai sai mu hanzarta mu je mu faɗa liman dan mutane kowa ya kama gabansa.
Haka yake. To maganar sadaki fa, a yanke 20 ko 50.
Allahu akbar. Dan kai daɗe, wannan fa ƴarka ce. Abinda duk aka yanka mata, ni in so na ne a yanzu a samu daidai ka'idar sadaki a yanzu, in ma 7,000 ne, duk da dai ina jin cewar ya kai 12,500 da ɗan motsi.
Yanzu dai a yanke 20.
To.
20,000.
To masha Allah. To madalla, ranka daɗe.
Allah ya taimaka.
Madalla.
Allah ya taimaka.
Ai sai mu hanzarta mu.
Wannan abu fa yayi kyau.
Alhamdulillah.
Sai ma abin
Masha Allah.
Amir, ya aka yi ne?
Lafiya lau wallahi. Ya school din, abubuwa sun lafa kuwa?
Abubuwa duk sun lafa, sai ba wani rauni kai masa mai yawa ba. An yi mishi ɗinki a goshi, ɗazuma na gan shi a department ɗinsu wallahi.
To ya zancen nema na da ake yi?
Wallahi ban sake jin ɗuriyarsu ba ma har yanzu.
Kawai ka dawo ma, abubuwa sun lafa kawai, gashi nan ma yana ta lectures abinsa.
Zan dawo very soon. Ni ma ba wani daɗewa zan yi a ƙauyen nan.
Na ji kamar akwai hayaniya, kamar kana cikin mutane ne haka?
Wallahi hayaniya ne na wani ɗaurin aure da ake wa wata yarinya. Wai ka san wani abin dariya wannan ɗaurin auren kuwa?
Sai ka faɗa.
Wani irin ɗaurin aure ake yi. Ita yarinya da za a ɗaura auren da ita bata san wa za ta aura ba. Shi ma wanda zai aure ta bai san wace ce zai aura ba. Kawai sai an gama ɗaurin auren sannan ya ji sunansa, sannan ta ya san kowa zai aura, ita ma ta san wanda za ta aura.
Lafiya lau gaye, ka je a sa abokina. Wa ya sani ko kai ma za a bawa ma.
Kai me haka? Da Allah bana son iskanci. Ni ne za a bai wa yarinya sadaka bata taba gani na ba, ban taba ganin ta ba, ban san ma kamannin ta ba. To na birnin ma ya suka kare da ni, ballantana a ce wata yar ƙauye kuma.
Bashma da Diskila sun samu latest labari na yaɗawa. Duk wata jaridar da ke ƙasar nan sun samu hanyar da za su siya da labaran. Kaga abokan adawa sun samu wata hanya dama da za su destroy ɗinka gurin ɗin mata.
To ka dai gani. Maybe in dawo dai nan ba da daɗewa ba.
To shikenan, sai ka dawo, take telecom. Ka zo mu fada tsarabar ƙauye fa.
Ok, ba matsala. Sai mun yi waya.
Lokacin da ta tafiya ka zo kana ta waya.
A ni fa daga nan zan tsaya, ba zan iya ƙarasa a can ba.
Ango mijin amarya. Allah ba zama lafiya, amin.
Ga gidan iyaye, ga gidan maza. Kowa ya zo. Yawwa, komai ya haɗu. Kuma an gama komai. Sai a harama a ɗaura aure. Yawwa.
Ango,